أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على tsaida ta, tsaida ta. Wa shi nake ce maka. Ka cire kawai, ka ce daidai wurin shanta an ka ce Allah.
Duka za a cire ta.
Jaye ta gefe, ai da ma differentiate da an ka ce kai wani karambani daban. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، ما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Talata, wadda ta yi daidai da 17 ga watan 9, hijira 1446. Mun haɗe a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a sura ta 19, ita ce Suratul Taha, wadda muke cikin labari na ƙissar Annabi Musa salamullahi alaihi. Mun karanta ayoyin da Allah ke ba mu labari inda ya ba Annabi Musa alaihi salamu an saƙo, ya iza shi jekada da shi da Harun salamullahi alaihima, ya ce su je gun Fir'aunu ya ƙetare iyaka. Kuma sun tafi kamar yadda Allah ya ce, sun gwada wa Allah ya ce lalle ne mun gwada ma Fir'aunu ayoyinmu gaba ɗaya, amma Fir'aunu ya ƙaryata ya ƙi. Ya ce kun zo ne don ku fitar da mu daga ƙasanmu da sihirinka, ya kai Musa. Yanzu ka yi dubara ne, ka je ka koyo sihiri, ka zo ka ƙwace mulki da dubara, ka kore mu daga ƙasanmu. Fir'aunu bayan wannan muhawara da aka yi wadda take ya kamata yadda cewa ba abin bauta sai Allah, sai ya ƙara ƙetare iyaka, ya zargi annabawan Allah da sihiri. Don haka sai yake cewa falanatiyannaka bi sihirin mislihi, Musa, za mu zo maka da sihiri kwatancin wanga. Ba sanda ta ka zo da ita baka yadda ta zama cijiya, za mu zo ma da mace zammuwa. Kaga ya shashantar da hankulan wa mutanensa, gasu rudu kenan da me mu'jizar da so gani ga Annabi Musa, sai ya maida ta sihiri. Da haka shi ma zai zo da wani ƴan sihiri su zo da irin abin da Musa ya zo da shi, an huta. Magana a ce shi jakadan Allah ne, magana ya tashi. Sai ce faja'al bainana wa bainaka, Musa, ka sanya tsakaninmu da kaya maw'idan, wata ma'alƙawalanta wanda la nukhlifuhu nahnu wala anta, mu ba za mu saba ba bale kai. Ka magana mai girman kai, mu ba za mu saba ba Wala anta, bale kai Musa. Kenan su da suke da girma da izza da mulki ba za su saba ma wannan ma'alƙawalantan ba. Makanan suwa, bagiren da ya daidaitu mu da ku, wanda bai muku nisa ba, bai muna nisa ba, ya zamo matsakaici, sai a zo nan a haɗu. Yanzu Fir'aunu yadda ke so ya fita daga gagarumin saƙon da Allah ya aiko mai, shine yana so ya nuna wannan abin sihiri ne. Da haka yanzu zai nemo 'yan sihiri a yi kwamɓala tsakaninsu da Annabi Musa. Ƙala, sai ya ce, mau'idukum yawmuz zina, ma'alƙawalantanku shine ranan ƙawa. Ibrahim yake cewa ranan da ake ƙawa, suna da wata rana da kamar rana ne na idi, ana caɓa ado a wannan rana. Sai tun da ranan za ta zo, to in wannan ranan ya zo, a ran nan za a haɗu. Wa an yuhshara nasu duha, a tara mutane lokacin hantsi, kowa ya taru. Kusa adatan irin wannan lokaci, lokaci ne wanda taro ɗan adam yana da kuzari da shauƙin halartar taro lokacin hantsi. Sai to irin wannan lokacin za a haɗu a yi gangami da nawa mutanen da naka. Aka aje magana. Yanzu abin da Fir'aunu ya gani ga Annabi Musa da Haruna, ya ce sihiri ne. Idan haka yana buƙatan a bashi lokaci, a sa rana a sake dawowa, sai a yi wannan babban kwamɓala ta gwadin sihiri, wanda ya sihiri shikenan. Allah yake cewa, fatawalla Fir'aunu fa jama'a kaidahu summa ata. Fir'aunu ya juya bayan yin wannan alƙawari, fa jama'a kaidahu, ya tara duk maki da shi da dubarar da zai yi, summa ata, sannan ya zo. A wani aya Allah ya ce ya aika a cikin birane ko wa arsala fi madaini ko hashirin, ya iza a birane an ka tara mai duk inda adda wani ƙwararren ɗan dabo, an ka zaɓo shi. ‘Yan dabo suka haɗu, suka zo inda Fir'aunu, suka ce wa Fir'aunu a wannan aya, a inna lana la'ajar, shin muna da wata jinga, wata lada, in kunna nahnul galibi, in muka zama mu ne muka yi rinjaye? Ya ce, a ai kuna cikin mukarrabai, dole ku zama 'yan majalisa ta. A maganan zama daji ai ya ƙare. Hakan yanzu ga wani na mini barazana da mace zai, in kun ka zo kuka doke mini shi, ai dole ku zan kusa da ni. Haka Fir'aunu ya gaya musu. To shine lokacin da aka haɗu mutane ɓangaren Banu Isra'il da ɓangaren Kibtawa, mutanen Fir'aunu, aka haɗu a daidai wannan wurin da an kasa alƙawari. Ga Musa da jama'ansa, ga Fir'aunu da jama'ansa. Qala lahum Musa, sai Musa ya miƙe yana yin wa'azi, yana gargaɗi ga wayannan yan sihiri da dukkanin mutane. Ya ce, wailakum, halaka akan ku, bananku, la taftaru ala Allahi kaziba, kada ku yi yanki faɗi akan Allah, ku yi jayayya da gaskiyar da ni zo da ita, fa yuskhitakum, Allah ya tumbuke ku, an ga bi azabin, da wata irin azaba, irin yadda ya yi ma Adawa da Samudawa, shine fa yuskhitakum, Allah ya tumbuke ku bi azabin, da wata irin azaba. Wa qad khaba man iftara, lalle ya taɓe, yayi asara wanda ya yanki faɗi, ya faɗi ƙarya akan Allah, yayi asara. An ka haɗu lokacin da ya musu wannan, fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa, suka dinga jayayya al'amarinsu a tsakaninsu. Su ‘yan sihirin su ce, kuna ganin abin da ya zo da shi sihiri ne? Wasu ce a sihiri, wasu ce a wallahi ba sihiri na ba.
Yadda al'amari nake ba sihiri na ba. Ina mafita? An tattauna sosan gaske saboda an rabu gida biyu. Ɗayan suna jin abin ga ba sihiri na ba, ɗayan na ganin ɓangare ɗaya na ganin a kai sihiri ne, illa wani kala ya zo da shi, mu gwada sa abu. Wa asarrun najawa, suka asirta ganawa, wanga ya gana da wancan, wancan ya kira wancan, aka dinga an gane kasa in za a faɗa babban al'amari. Bahaushe yana cewa in za ka faɗa rami mai zurhi yana buƙatar kai tunani mai zurhi. Waɗannan gungu su gana da waɗannan, ana wadace ku tsaya, ku tsaya, mai Fir'auna na son ganin waɗannan gari kaza su zo a tattauna. Musa yana kallon su. Aka ƙare tattaunawa, suka shirya tsaf. Ƙalu, sai suka ce, in haza ne, lalle wayannan biyu la sahira ne, ‘yan dabo ne su biyu, ma'ana Musa da Haruna, kun gansu ba annaba ba ne, ƙarya suke, ‘yan dabo ne su biyu, yuridani, suna nufin an yi khurijakum, su fitar da ku, min ardikum, daga ƙasarku. Sun zo ne da wani sihiri, suna son su muku surkulle, su amshe muku ƙasarku, bi sihirihima, da wannan sihirin nasu, wa yazhaba bi tariqatikumul musla, wannan hanya taku ta kakanni da iyaye, kyakkyawar hanya, in ji Fir'aunu, ita su tafi muku da ita, su lalata muku hanya aqidar ku ta gaskiya. Ba abin da ya kawo su da wannan sihiri nasu da surkulle illa sun zo ne su ɓata muku kyakkyawar aƙidar ga taku ta kakanni da iyaye. Don haka fa ajmi'u kaidakum, ku tara duk makidanku da ƙarfinku, summa atu, sannan ku zo saffan sahu, wa qad aflaha al-yawma man ista'la. Kun ga wannan ini, to ba yau ne ranar ƙarshe, duk wanda yayi nasara ya ɗaukaka. Idan mun ka doke Musa da sihirin da ya zo da shi, shikenan mun gaba da sha'aninsu. Idan kuma ya doke mu, to fa ya ɗaukaka kenan. Da haka a shirya, a kintsa, a san abin da za a yi. Shine fa ‘yan dabo suka yi magana guda, suka shirya, suka yi sauti guda. Ƙalu, suka ce, ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ko ma dai yanzu kai ka jefo taka sandar da ka zama macijiya, kowa ya gani, ko kuma mu zamo farkon waɗanda za su fara jefawa. Ya kake so, kai za ka fara jefawa ko mu za mu fara jefowa? Ƙala, sai Annabi Musa ce, bal, a'a, alqu, ku jefo ku sihirin da kuka zo da shi na mace zan ku riga ku yi, ku jefo shi. Suna ko jefawa fa, Allah ce fa iza hibaluhum, sai ga yaggon da sun ka zo da su, wa isiyuhum, da sanduna su ma, ba Musa zo da sanda ba, su ma da nasu sanduna, yuhayyulu ilaihi min sihrihim, tana gwadawa ga mutanen Fir'aunu da wannan sihirin da an ka zo da shi, annaha tas'a, ta zama cijiya, ta ma tana tahiya. A irin wannan wuri, a irin wannan gaba, ya jama'a, hujja Allah ɗaya ke iya ceton addinin Allah. Domin shi sihiri a ɗabi'a, ai abin da ijiya ta gani shi ƙwaƙwalwa ta tabbatar. Ka yi lokacin da ake wasan nan ta gardawa wadda ake zuwa, Umar Umar ka fara dariya, aka hawan igiya a je sama ko? Ko kun taba ganin ta? Waɗanda ɗan 2000 ne, ɗan 2000 bai san wannan wasa ba, eh? Ko a hau mashi ko a shiga tulu, wayannan wasannin domin kallon su kan wuri. Ya giya malam, ya giya zai ɗama gaban kowa sararin samaniya, shi ce ina mai albada saƙo, wanga ya ce gyaɗa, wanga ya ce kaza, duk shi haɗawa shi sa ga burgami, kuna kallo shi kama giya ɗallun ɗallun shi ta yi, kuna kuwa sai kun bar gani nai. Haka ake ko ba haka ake?
Kuma ya dawo muku da abin da kun ga ba shi sako. To ce ƙarya ƙarya je sama ba. Jama'a, ɗan adam da kai gari shu'umi ne. To yanzu a irin wannan, me uzurin ka kai? Ba zahiri kai ka gani ba, amma sihiri ne. Wani abu ne da kai yanzu ba kewaye da sanin shi ba. Aibin sihiri, sanda ka yi wa mutum 1000 sihiri, duk ba su gane ba, akwai wani mutum ɗaya wanda ya san shi. Shi ya san sihiri. Da wada aka yi, da yadda ka yi, shi duk ya sani. Amma mu'jiza ba, ita ba a ganewa. To da haka inda yanzu shubha ya zo, Musa yana jefa sanda ta zama macijiya, su ma suna jefa sanda ta zama macijiya, kaka kara kaka. Ina gaskiya take? An samu ruɗu ko ba samu ba? An samu ruɗu. Ta a'a ne baɗin Musa za ta yi jarra, tasu ba ta jarra. Da yadda sanda ta zama macijiya, su ma sun yadda ta zama macijiya. To ya za a yi? An samu shubha ko ba samu ba jama'a? An gane? Amma dole gaskiya ta yi halinta. Kenan irin wannan gaba nan ne hujja Allah yake gwada shi hujja Allah ne. Bari in ba ku labari. Akwai lokaci Imam Musa al-Kazim alaihi salam yana gidan yari garkame, saboda shi ya yi kwaso mai tsawo har ma ya yi shahada a gidan yari. Musulmi aka yi hori, aka tabo roƙon Allah a yi ruwa, Allah ya ruwa. Aka yi, aka yi, irin yadda muke yi na, Allah ya ruwa. Wani kirista zaka ya ce gobe a hito shi zai roƙi Allah, Allah ya ruwa gobe. Liman da malamai da duk kuddata da duk wani mai daraja musulmi ya je roƙon ruwa da kowa da sarkin musu da kowa, Allah ya ruwa. Kirista hiddo sanarwa ce gobe a haɗu zai roƙi Allah, Allah ya ruwa. An ka hito ya ja zuga kiristoci ya hita, ya ɗaga hannuwa Allah ya ruwa. Wallahi bai aje hannun shi ba sai da Allah ya ruwa. Fitina ta tashi cikin gari. Masu ƙarancin ina ka ce wai ko har ka ga ko anya ko ba su adda gaskiyar gaba. Saboda ganin ne liman shi ya yi kwana 15 yana hita. Jama'a, al'amari sai zan fitina. Ya zan fitina jama'a. Masu raunin imani za a lashe su. Sun ga duk wani wanda ake kira akar makallahu ya fita roƙon ruwa kwanuka ba adadi, Allah ya ruwa. Ga Kirista rana ɗaya ya yi gangami ga yau, ya ce gobe, kuma an ka zo goben ya ɗaga, wallahi bai aje hannu ba sai da Allah ya ruwa. Rigima ta ɓarke. Gari ridda na son ta abu a Baghdad. Hankalin sarki ya tashi. Shi dai ya san akwai wani abu, amma a an kai ba su gane ba, amma wallahi bai yiwa a ce ya fi su kima ga Allah. Ko bai je ni ba yadda za a yi a cewa Kirista ya fi su daraja ga Allah. Wallahi akwai wanda an kai, amma ya an kai aka aihu a ragaya, shi ba su gane ba. Yayi nazari, yana da maƙiyi ɗai a gidan yari wanda ya yi imani da Allah, imamu ɗai zai iya warware ga bala'i, zai tsama al'umma. Ya ce kai, ku tafi ku faɗa wa Musa al-Kazim ya zo ya agaza mu addinin kakanai, wallahi za a yi bala'i, ridda za ta ba da yawa za su koma Kirista. Ya zaburo, aka je gidan yari aka samu imami, aka ce ma imam, ya ɗan manzan Allah, fitina ta abu, me ke faruwa? Ya ce ai aka ce ai fari ake, ana ta fita roƙon ruwa, Allah ya ƙi ruwa. Faƙaji rana kaza wani kirista ya yi sanarwa, fasto ɗin na coci kaza, ya yi sanarwar rana kaza in an zo a haɗu, shi zai zo gobe ya addu'a Allah ya ruwa. An ka haɗu kuma ya zo ya ɗaga hannu Allah ya ruwa. Imamu, ya ɗan manzan Allah, ka san abin da ake bisa? Ya ce a ce wallahi masu raunin imani na gab da su yi ridda su koma addinin Isa, su koma addinin Kiristoci, Kirista. Imamu ya shirya tsab daga gidan yari, aka kwance mai maruruwa, rana ta kama. An ka hiddo shi, Wannan faston aka haɗu. Ya ce kai na ka addu'a Allah ya yi ruwa? Ya ce to yi addu'a na Allah ya yi ruwa. Ya ɗaga hannuwa sama, wallahi bai sabke ba sai da Allah sai ga girgije ya haɗe. Yana haɗewa ake cida ruwa suka sabka ta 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 ta. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'amari, wannan fitina, Allah ka agaji mu'mini akan ta. Ya ce ka gama addu'a? Ya ce to miƙo mai abin da aka hannunka. Sai ce eh. Ya ce ba ni abin da aka hannunka. Ya ce ce ba ni na ce. Sai miƙa ma imam. Sai ce daga hannuwa Allah shi ruwa. Ya yi tsaye, ce ɗaga na ce. Ya ɗaga, Allah bai ruwa ba. Girgije bai koma haɗuwa ba. Ya ce musu kun san me ya faru? Suka ce a'a. Wannan mutumin ya samo wani guntun ƙashi ne na wani annabi daga annabawan Allah. Alƙawalin Allah ne idan ƙashin annabin shi ya bayyana zai lulluɓe shi da rahama. Shi ne ya samu yake yaudara, yana ɗagawa duk sanda ya so a yi ruwa. Yanzu kowane yanayi yana buɗe sama ga hannu, Allah sai ya yi ruwa.
اللهم صل على محمد وآل.
Billahi alaikum, in ya zo zamanin ga bai cin gari, bai cin gari, malam zai ci gari ko bai cin gari? Ba dan da akwai hujja Allah a wurin ba, an samu matsala ko ba a samu ba? Ni a taurin kanka ya ɗaga hannuwa yanzu Allah ya ruwa, yana ɗagawa wallahi take girgije zai haɗu. Amma da yake hujja Allah yana halarce, an ka kwanto shi da gidan yari, aka ce zo aka zama addinin kakanka. Ya ce mai kawo ga abin da ka gonan ka. Ashe kashi ne na wani annabi ya samu, aka ƙwace kashin an ka sake faston, shikenan fitina ta kare. Kun gani, ba wai ya ƙi mu ga Allah na ba, wata ƴar dubara ta yi, ba sihiri ba ne, shi kashin ne adda wannan. Kuma wa ya san wannan in ba hujja Allah ba? Shi ma misali ya tsinci abin ne ya gwada ya ga yana yi. Amma ya imami, in ba imami ba, wa zai iroro ga lagas lugus ne? Wa zai iroro shi? Wallahi nake gaya muku, banda hujja Allah ban san me iya gano ga bala'in ba. Me za ka ɗauka? Ba ka iya gane ma ƙashin me ne, yalla ma ka ce na sanuwa ne. Ya ce mishi, ya ce musu ya samu wani ƙashi ne daga ƙashin wasu wani annabi daga annabawan Allah. Ya ce shi ne alƙawari na Allah, in ƙasusuwan annaba, in ƙashin annabi ya bayyana a fili, Allah zai fi shi da rahama. Haka Allah yake. An zauna lafiya ko ba zauna ba? Kun ji aikin hujjar Allah? To shi ya faru a nan. Yanzu an samu ishtibahi ya jama'a. Sun jefo igonsu da sandunansu, yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Ga ta tana gurin kamar tana tafiya irin yadda Musa yake yi. Fa'aujasa fi nafsihi khifata Musa. An gane? Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Sai Musa ya ɓoye tsoro a ransa, ya ce an samu matsala, an samu matsala. Duk yadda yake yi haka sun kai. An samu matsala ko ba samu ba? A nan yanzu rudu ya zo ko bai zo ba? Rudu ya zo. Dama ai duk irin waɗannan abubuwa, wani abu ake samu wata gaba, an gane, sai a tadda hayaniya, sai a wace a tadda hayaniya kan wannan gaba. Ka faɗi wannan, kana tuna muhawara ta da ɗan gungu, kana tunawa sun bani ansa? Babu ansa. Amma haka an ka dare gida biyu, aka kama rigima. Ni na tallabo shi ga waɗansu tambayoyi na waɗanda shi bai gane ba, Hassan Lami da shi ya gane. Kwata-kwata ɗan gungu bai san inda ne da shi ba, wala bai san inda dusa da shi ba, bai gane ba. Hassan Lamido yana kusa ne, shi ya gane. Sai an ka ce mini ka bar tambaya ta farko a baka ta biyu. Ana haka? Eh, ana haka, ana haka. Ka taba gani ka yi tambaya ɗaya an baka ansa, ka ba da ta biyu Sai a ce sai ka bar magana ta farko, ba za ka komo ba mu baka ta biyu. Wanda Hassan Lami ke faɗi wannan ne gane, ya gane me ake nufi. Wallahi da mu bai gane ba, bai gane ba, bai gane ba. Hassan Lami shi ya fahimci inda na yi da su. Bai ce ni ko da ya gane tun wanda ya ce mini ka bar tambayar ta baya mu dan ya yunkura shi mu ya yunkura zai amsawa, sai da shi dan haka suke jeri, sai aza mai hannu ga tattara haka, aza mai hannu da yake sai tsaya. Sai shi Hassan Lamido ya ce mini ka bar tambaya ta farko mu baka ta farko, ka bar tambaya ta farko mu baka ta biyu. Na ce a'a, kai ko Allah cika bala, a bani dai in hada da natija. Sai ce wanda ya ci kikkare ta Qur'ani menene? Ya ce a wanda aika mi to aha, ina wani nan ko an ka tashi rigima ta barke wanga. In lokaci ina yaro sosai, ina da chemis ita, ina sa wata, ina har yanzu ina da hoton nan, ina sa chemis ko hula babu aka. So da suka ce ma turo ne an kai ba, san ba turo ne an kai ba, ɗauka suka turo ne an kai, ba wanda turo ne ita bayo ne ana nawa ne. Eh, ce eh, ya ce ba za a yi baya ba, sai dai a yi gaba. Kaga ai ba wannan ba amsa tambaya ba ne. Me yasa shi ya sallame da ya gano inda za a amsar da an ka ban ta farko ta jefa su wani rami. In an ka bani ta biyun, magana ya ƙare. Sai aka sai hana dan gungu ya bani ansa. Sai ce min ka bar waccan ta farko mu baka ta biyu. Na ce a'a, ai ba zai yi ba. Sai ce wanda ya karanta Qur'ani, ce a wannan ba ta yi kafiri ne. A to ina wani? Sai rigima ta barke wurin nan. Ba haka an ka tashi malam, wuri ya hargitse, suka ce an turo musu yara. To ni yaron shi ko shi to da kai ne, ba wanda ya turo ni. Eh, kai ka kana a kansa na ƙuri ka faɗa kansa, illa ma sha Allah. A kanta ne musu wasu tambayoyi a cikin Qur'ani ne ba a hida, amma akwai rami. Nan ne ai so in zura su a wani ramin da ba a hitowa. Kuma wallahi alazim ba dan Hassan Lamido yana wurin ba, la an kwana kwata ya shiga duk wannan wurin, wala zan rufe da shi. To Hassan Lamido ya gane. Ina so ka ce na shekara ba mu ce shekara 20 yalla ko ban tu an daɗe ba yau bai. Zan wanshi na farko wanda Alhaji Hashim wa Abdul Baka ya zo da shi ko da biki ne. In kun taimaka muna, lokacin Tanja ne ko lokacin Tanja ne? A kafin Tanja, kafin Tanja ne, saboda wannan lokaci ina ga shi wannan ya samu abin ga ɗan siyasa ɗin nan, Muhammadu wanga uban dawaki, ta nan na ya ɗan motsa ai, ko ba ga ba ne? Tun siyasar bare ce, kaga ai ba yau ba ne. Kaga in ka ɗebi shekara 10 na Tanja, ka ɗebo shekara 10 na Muhammadu Isu, kaga ka haɗa shekara 20. To in ka ɗebo na Bazoum da na wannan, magana ce da ta kai kusan shekara 25 ba. Kaga wannan lokaci in Allah da rayuwa na ban da ya wuce wani shekara 20 haka. Sai ce an turo mai yara, saboda ko hula ba da aka yau ka tura ni sai ko kenan yana nufin 1997, yawa da 97, wannan wajen wannan lokacin ne. To lalle ba dan da shi. To kenan in kuka lura irin wannan shi ke kawo me ake nema, sai a samu me hargowa. To shi ya faru a nan. Da haka da ya faru, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai Musa ya ɓoye tsoro a zuciyarsa. An samu matsala. Kun san me aka matsala aka samu? Ba kan shi yake tsoro ba, bai tsoron alƙawarin da Allah ya mai. A'a, jahilan da shi ma a tare da shi, ya jefa sanda ta zama cijiya, ce shi annabi ne. An biɗo wani ba ƙauye, shi ma ya yadda sanda ce ta zama cijiya. Anya ba a samu matsala ba? Kun gane? Su sun zo da ƙari, suna da yaggwai, shi bai jefa yaggwai ba, su har yaggwai sun ka jefa, wuri ya kacame, ya hargitse, har gowa ta tashi. Musa ya ɓoye tsoro. Ƙulla Allah ce, sai muka ce la takhaf, kada ka ji tsoro Musa, Innaka antal a'la, lalle kai ne maɗaukaki a wannan competition da aka yi, kai zaka ci gasar. Natsu kawai kaga yadda za a yi. Wa alqi ma fi yaminika, yanzu tun da kayi mace zai su ma sun yi ko ɗaya da ɗaya ko, to a ina za ka nasara? Sai Allah ce yanzu ka yadda abin da ke damaka wannan sandan, talqaf, za ta dinga haɗe ma sana'u nasu macizan. Innama a taƙaice, innama sana'u kaidu sahir, ai abin da suka yi makida ce, dubara ta ɗan dabo. Wala yuflihu sahiru haisu ata, ta duk inda ɗan dabo ya zo baya nasara. Da haka yanzu in dai maganar maciji da maciji ne na ainihin an yi ɗaya da ɗaya, ba yadda za a yi a ce ta Musa annabta, ta su ba annabta ta ba. An gane? Amma ina an ka samu mafita? Sai macijiyar Musa ta dinga haɗa nasu. Malam, ta dinga kamo macizan da aka saki na yagwai da sandunan tana haɗewa, ta haɗe su ƙanƙan, babu sauran ko guda, ba ta ƙara girma ba. Sun ka ce kai, so wallahi wanga ba sihiri na ba. Kun gane? Inda ba a zo da wagga ba, to kan wagga matsala an wasa mu shubha. Ina ba da gobe ce ni, amma ina an ka warware ta gaba, an ka zo inda an ka wuce su dan suna su maciji, ai ba na gaskiya ba ne, na dabo na, bai cizo, bai ci, igiya ce tana nan zamanta igiya, kai na ka ganin ta maciji tana motsi. Malam, motsi suke sosai malam. Haba, abin da Allah ya ce waja'u bi sihirin azim, sun zo da sihiri mai girma. Maganan ta wasa ce? Maganan ba ta wasa ba ce. Duk abin da Allah ya ce ma mai girma, ƙaryar da za a tara Allah ya ce mata mai girma, ai bai karama ba ce. Illa Allah ya gwada musu iyakarsu, tunda su sun san wannan sihirin ya gwanna nawar suke. Kai mai kallo, kai na ka ganin su maciji, su sun san sanda su tana nan sanda, kai mai kallo kai ganin ta maciji. To yanzu sai na Musa alaihi salam macijin shi ya dinga canya waɗannan macizan, sai da ya haɗe su ƙanƙab, bai ƙara girma ba. Musa ya ce to ina macizan ku, an haɗe macizan ku, ina wasu? Sai wanga ya kalli wanga ya ce wannan al'amari ba sihiri ba. Su wayan daban ba su ka san fannin ba, wallahi ba sihiri na ba. To ina mafita? Ce a ai wanga ba a ja da shi, wallahi annabin wallahi. Tunda wani kai ka san sandar da ka jefa tana nan zamanta, kai ka san, kai ka taɓa ganin sanda sihiri ta ci wata sanda? Ya ce ya ci. To wanga ba sihiri na ba, wanga mu'jiza ta, wallahi annabi na. Yanzu in qalaba sihiru ala sahir, sihiri ya juya ga me mai dabo. Yanzu wanda ya taro ya sihiri, fitina ta faru gare za su bi Musa salamu alaihi, sun ga gaskiya. To fa nan ne kuma wata jarabawa ta dero. Yanzu da suka gano wannan gaskiyar, Allah ce fa ulqiya saharatu sujadan, take ɗan dabo suka faɗi suna sujuda. Qalu, suka ɗaga murya suna cewa amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Suka yi ilanin imani take, suna cewa mutane mun yi imani da mai renon Musa da Haruna, wallahi shine Allah ba Fir'aunu ba. Tashi hankali. Ta Fir'aunu ba ta ce ba. Qala, sai Fir'aunu ce a'a, amantum a'a ko amantum lahu qabla an azana lakum, yanzu sai ku yi imani tun ban ba ku izini ba, in kirayo ku in ce mu ga wani ɗan sihiri ya zo, wasu ɗan sihiri suna son su doke mu daga sihirinsu, su ƙwace mu na ƙasar mu, su ɓata mana aƙidar mu ta ƙware, sai ku yi imani da shi ba tare na muku izini ba. Innahu lakabirukum allazi allamakum sihra. Sai kullo wata hanya, ya ce wa mutane ne wallahi an so tozarta ni na kawai, shi ababban su kawai wannan dirama an ka shirya, ni za a yi ma walakanci a rena mai hankali cikin al'umma ta, Kun ka zo da ƙaramin sihiri, ya zo da babba, dama babban kuna. Tun wanda ne ga kuna gunguni tsakaninku, na san munafuci za ku yi. Ya samu masha yanzu ko bai samu ba? Har yanzu mutane ne za su yarda da cewa me lalle da Musa da ‘yan dabo abu gudana. Tunda sun musulunta, Fir'auna ya yi mubadara, ya ce shi Musa shugabansu ne wanda ya koya musu sihiri. Kenan da ma dabo da dabon duk gudana an kai, illa dai shi yana mai wayo an kai. Sai ito ai shi abin da yake so bai so ya bi gaskiyar ne, kuma yanzu ɗauka yi wannan hanya da ya bi da gaske tana kawo shubha, amma ina abin yake inda ba mu'jiza ba ce? Don inda an tsaya maciji da maciji, Musa ya yi maciji sun yi, to da babu ba shi ke haka zawace. Dole ba su yadda da mu'jizar Musa, tunda wannan ma ba ƙauyen da an ka zo da shi da ƙauye, ai gashi nan ya mira ta ta macijiya. To shi ma Allah ya magana da shi. Amma ina an ka ci gaba, macijiyar Musa ta cinye nasu. An gama magana ko? To nan ne kotun kai tsaye, kotun tafi da gidanka ta kai tsaye. Sai Fir'aun ya fusata, ya ce fala uqaddi anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. Wallahi ina rantsuwa sai na katse hannuwanku da cinanuwanku min khilafin. Kun gonga abu da kun kai min wanga walakanci da kun kai muku muzanta ne, zan katse muku kafan dama da hannun dama da kafan hagu kowane ku. Imani akwai tsada malam, imani akwai tsada. Amma ku kalla a nan an sha baya, jarabawa wata sabko. Kalli kace kafa hannun dama da kafan hagu me hilafi. Ba a tsaya nan ba, ya ce wala usallibannakum, wallahi zan gicce ku, ma'ana zan sarƙaƙe kowane ku fi juzu'in nahal, a itatuwan dabino, kiraruwan dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Za ku sani wane ne mafi tsananin azaba mai wanzuwa, ni da Allah Musa da kuke magana. Wannan haka jarabawa ta diroma mutanen Annabi Musa, wa'annan 'yan sihiri na Fir'aunu, daga yin imanin su take wannan hukunci mai gauni ya zo kansu. Kun san kuma kotun Fir'aunu war take? Ba kotu ta bari aka jira sai an zo ta biyu, a zo ta Allah ya isa, ko ba ga ba ne? Shi shine kotun Allah ya isa. In yayi yanka ta yanku, me yanke jariri? To ina uban jariri? Wai waye yanka jariri ko uban jariri? A iya rashin imani, a kasuwar rashin imani da rashin mutunci, wai rashin mutunci, me yanke babba ko me yanke jariri? Ya yi rashin mutunci mana. Haka Fir'aunu ya yanke ma 'yan dabo sihiri. Qalu, sai suka ce masa, lan nu'sirika ala ma ja'ana min albayyinat. Fir'aunu, ba fa za mu zaɓe ka ba yanzu mu bi ka mu bar Musa akan abin da ya zo mana na hujjoji. Wallazi fatarana, ba za mu bar Allahn da ya ƙage mu ba mu bi ka. Wasu ka ce a wallazi fatarana, muna rantsuwa da wanda ya ƙage mu, ba za mu bi ka ba mu bar Annabi Musa. Mun riga mun yi imani, babu komawa baya. Kai ba Allah ba ne, wallahi Musa da Haruna Allah su ne na gaskiya. Mu mun san sihiri, in kai ba san sihiri ba. Wanga abu da muka gani wallahi ba sihiri na ba Fir'aunu. Faqadi ma anta qadi, ka hukuntar da abin da kake hukuntarwa ko abin da zaka hukuntar a kanmu. Kai ba ka ce zaka katse mana hannun dama da kafa hagu ba, zaka kashe mu ka gicciye mu kai. Innama taqdi hazihi alhayat ad-dunya. Ai a taƙaice Fir'auna kana yin alƙalci ne, kana hukunci ne a wagga rayuwar duniya. In ka kashe mu ai shikenan, baka da iko akan mu. Ran kiyama kuma za mu haɗu gaban Allah mu da kai. Da haka maganan wai mu komo baya, wallahi babu saranda, mun yi imani. Jama'a, kuna ga yadda ake Sadaƙin da jingar imaninsu da suka yi na kai tsaye da ga gaskiya shine katse musu hannun dama da kafan hagu da gice su. Amma suka zaɓi Allah, suka zaɓi imani akan kafirci, suka zaɓi gaskiya akan ɓata. Suka ce, Fir'auna, ka yi duk abin da za ka yi, mun sallama, ba komawa baya. Sai suka ci gaba da cewa, inna amanna bi rabbina, lalle ka sani Fir'aunu, mu mun yi imani, mun ba da gaskiya ga mai renonmu. Sun riga sun sallama. Liyaghfira lana khatayana, dan Allah ya gafarta mana kurakurenmu da muka zo muna jayayya da mu'jiza ta annabin Allah. Wa ma akrahatana alaihi min as-sihr, mun samu gafara Allah na abin da ka tilasta mana mu kirkiro sihiri. Wallahu khairun wa abqa. Ai kai kwana nawa za ka yi duniya? Allah ne, Allah ya fi ka kuma shine mai wanzuwa. Kai mulkin ka kwana nawa ne babu ka? Aga wallahu khairun wa abqa. Suka ce gaba da cewa, innahu, yadda sha'anin yake, man ya'ti rabbahu mujriman, duk wanda ya yadda ya zo ma Allah yana mai laihi, fa inna lahu jahannama, lalle yana da wutar jahannama, la yamutu fiha wa la yahya. Fir'aun, in Allah ya sa mutum tashi jahannama, bai mutuwa bai rayuwa. Ya za mu ji tsoron ga azaba da za ka yi mana ka katse hannun dama da kafa hagu mu ƙi bin gaskiya? Ba zai yi ba. Mun riga mun yi imani, mun ba da gaskiya, mu muna son Allah ya yi mana kurakuran mu, ya yafe mana laifin mu. Wa man yatihi mu'minan, Fir'aunu ka sani duk wanda ya zo ma Allah yana mumini, kad amila salihati, ya zama kuma lalle ya aikata ayyuka na gari, fa ulaika lahum darajatul ula, wa'annan suke da darajoji madaukaka. Dan haka wannan daraja muke nema lahira, muƙaman da kan muna alƙawali bari abinka. Mu dai yanzu mun yi imani, muna jiran hukuncin da kace zaka yanke muna na katse hannun dama da kafar hagu da sarkahe mu, mun yadda ka gice mu. Jannatu adani, Allah ya tanadi aljanna ta kusaci, ta jarimin tahti al-anharu, wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, wanda ya shiga wannan aljanna yana abin kaddarawa dawwama a ciki. Wa zalika jaza'u man tazakka. Fir'aunu, wannan shi a sakamakon wanda ya tsarkake addini da ibada da aqida ga Allah. Da haka mun yarda mun bi Annabi Musa da Haruna, kayi abin da zaka yi a wannan rayuwa ta duniya, ba ma ja baya. Jama'a, mun je da imani yake rasi. Haka waɗanda suke da tabbataccen imani suke dakewa, tsanani da barazanan kisa baya sa su ja baya, baya sa su ja baya. Kuma da yawa ita wannan aƙidar da addinin da muke a kansa da haka ya kawo gare mu. Daga kai ma akwai inda sai ka yi tuƙin tsaye ko kanka zai faɗi ƙasa don ya iya kai gaba. Akwai irin mawaƙif ɗin da dole ka yi haka, wa'anda dole ka sallama ka miƙa wuya. Akwai wata rana da Imamu Ali alaihi salam ya ce ma wani almajirinsa, ana ce mishi Rushaidul Khujari, ya ce, ya Rushaid, ya za ka yi radda aka kira ka ka zage ni? Ya ce, aha, amirul muminin, ba zan zage ka ba. Ya ce, ya za ka yi radda aka kira ka ka bara'anta da ni? Ya ce, a amirul muminin, ba za na bara'anta da kai ba. Ya ce, amma in an kira ka ka zage ni, ka zage ni. Amma in an ce ka bara'anta da ni, kada ka bara'anta da ni, dan babu shugaban gaskiya sai ni. Rushaidu ya ce, za a kira ka wata rana, wallahi Rushaidu, za a gicce ka, za a hiddo harshenka a ƙeyarka. Rushaidu, ka jira wannan rana. Ya gwada mai wani makwabcinsa, ya ce mai Umar bin Amr bin Hurais, ya ce mishi dab da gidan kututturun da binon gidan Amr bin Hurais nan za a yi maka aka huje. Rushaidu, tafiya a kwana a tashi, a kwana a tashi, jama'a.
Sai kwatsam wata rana Hajjaju ya sa gangamin kamo mai shi'a Ali. Aka kamo Rushaidul Hajjari ɗame. Ya ce, "Rushaidu, mi masoyinka ya faɗa maka za mu maka?" Ya ce, "Ya ce za ku katse mini hannun dama da ƙafan hagu, za ku hiddo harshe na a ƙeyata, za ku gicce ni ga iccen dabino, ga bishiyar dabino." Ya ce, "Rushaidu, tafiyanka mun ƙaryata Ali, ba za mu yi ba." Rushaidu ya juya yana kirari, yana, "Amincin Allah ya tabbata a kanka ya Amiral Muminina, ya zakin Allah, ya hannun Allah wanda ke sama hannuwansu, ya labarin da suke sassaɓawa a kansu, ya mai bayyanar da abubuwan al'ajabi." Ya ce, "Kai, ku kamo min shi." Ya ce, "Wallahi abin da ya ce ɗaya dace mu maka." Ya ce, "Ka zagi Abu Turab." Ya ce, "Ba zan zage shi ba." "Ka bara'anta da Abu Turab." Ya ce, "Ba zan bara'anta ba." Aka katse ma Rushaidul Hajjari hannu, aka katse mai kafa, yana kirari wa Ali, aka murtsatsa wuka a ƙeya shi, an ka soka halshen ya fito ta baya, an ka gici shi ga icen dabino. Nan ne Amr ibn al-Hurais ya ce, "Yanzu ne gane duk ne haɗu da Rushaidu sai ya ce mini maƙwabcina, sai in ce ta ƙaƙa kake maƙwabcina, gidanka na gabas, ni ina yamma, gidanmu ba kusa yake ba, amma kullum sai in mun ka haɗu masa dai ce min maƙwabcina, radda ni zo maƙwabtaka inda kake ka girmama ka kyautata min maƙwabtaka." Bai gane ba. Shi ko Ali ya gaya mai gaya da za a mai, kuma a garkashi za a mai. Bai gane ba. Sai ran na ce, a'a, wai abin da Rushaidu ke ta gaya min kenan, kina ce min makwabci ne, ashe wai nan za a gicce shi bakin garkata. Jama'a, kun ga irin yadda imani in ya tsayo, barazanan kisa ba ta sa a ja baya, azabar wutarwa ba ta raba mai imani da imani. In ka ga akasin haka, to bai zauna ba ne. Amma idan ya zauna, dungura da zagi da duka da kisa ba sa sa mai imani ya ja baya. Wannan shine haƙiƙanin abin da ya faru gawa mutanen Fir'aunu ko ya sihirin Fir'aunu. Kuma wannan shine abin da tarihi ya tabbatar, irin su Rushaidul Khajjari haka aka musu, suka zaɓi imani, suka ƙi yadda da kafirci, suka ƙi yadda da bara'anta da Amirul Muminina, duk da za a gicciye su, suka zaɓi a gicciye su ɗin, kuma haka aka musu ɗin. Ba shi ɗaya ake ma haka ba, irin su Juwairiya duk haka aka musu. Duk Imam Ali kowane sai da faɗa mai ga yadda ga irin nau'in kisan da za a ma, kuma wallahi haka aka yi. Kowane su sai da aka mai yadda ya gaya mai haka an kai, ba ragi ba ƙari. Domin me? Duk abin da ke faɗa ya ji ne daga manzan Allah, abu ne da Annabi Rahama ya faɗa wa Allah, ya faɗa ma manzan Allah a ilimin gaibi na abin da zai faru a gaba. Shi ko ƙofa ilimin manzan Allah ne. Da haka duk abokaninsa waɗanda ke da wannan ibtila'i da za a musu, bai zo musu bisa rashin sani ba, kowane sai ya faɗa ma ga yadda za a kashe ka. Kai wani kaza za a yi, ai kaza, ai kaza, haka za a yi a kama ka a kashe ka. To da haka sai wayannan 'yan sihirin na Fir'aunu suka yi imani da Annabi Musa, kuma suka zaɓi wannan imani akan su haɗu da Allah da suna masu imani da Allah, ba tare da sun kafirce ma Allah ba, sun yi musun gaskiyar da suka gani. Sai me? Na'am. Walaqad awhayna ila Musa. To bayan da al'amari ya zamo haka, ka san dai rigima ta abu ko? Yanzu tarkon da shi Fir'aunu ya daga an tada shi, an halbo jirgin Fir'aunu, ko ba haka ba ne? Babbar shubhan da zai yi ta yan dabota ta faɗi. Sannan ba magana a koma shiri, sun bi Musa alaihi salam. Ya mutsi a gari ya faru ko bai faru ba? Ya faru. Fir'aunu ya faɗi, Babu nauyi. A ɗabi'an mai mulki bai karɓa wannan, bai da haka tsangwama da a yi a gama a danne su sai ta taso gun Fir'aun. Yana cewa inna hazihi al-shirzima laqalilun. Kun ga wayannan yan jama'a yan kaza suna bala'i bata min rai. Ana ta zama, a kira bataliyar sama, a kira ta ƙarƙashin ruwa, a kira wannan, a kira wannan, ta ina za a hau, ina za a gama, a yi musu kwam guda a wuce wurin. Hujja ba ta yi. Ka gane? An yi muƙabala ya faɗi, an yi kwamɓalan sihirin ya faɗi, ‘yan sihirin sun yi imani, yanzu ne ya rage? Ƙarfi. Ba haka ake da Annabi Ibrahim ba? Ai shi ma sai da aka yi muƙabalar, ya hujjance su, ya ƙaƙƙalle gumaka, ya bar gudan. Suka ce wai wannan aiki, wani ya ce na je wani saurayi na zagin gumaka nan naku a tabo, aka zo da shi. Kai ka yi wannan aiki? Ya ce eh, ya shi ya yi. A gane? Amma babban su wannan, ku tambayi babban su wannan. Da suka ce a ya za ka mun rena mana wayo, ya za ka ce mu tambayi gunki, kai ka san yana magana ne? Ya ce a to ya za ku bauta ma abin da bai ji bai gani bai kare su? A yaron nan fa bai kunya. Hujja ta zo ba ta zo ba? Sai suka ce kai, har riquhu wansaru alihatakum, ku ƙone shi ku taimaki allolin ku kawai a wuce wurin. In dai maganan muƙabala ce gaba da gaba, an gaba ya shi kawai a babbake shi a wuce wurin. Ko yaushe, ko yaushe in hujja ta gagara, to za a biyo ta bayan fage ne a kawar da mai ita. Ko dai a kai gidan yari a garkame, ko a lallabo a baka guba, ko a kashe ka kisan gilla. Duk wani mai da'a wanda ya gagari kowa da hujja, makomansa haka ne. Ko dai a baka guba, ko kuma a kai ka gidan yari, ko a ma kisan gilla. Ga ka ƙetare, ga ka yi tsammanin waɗanda uku ba samu ka. In dai ka gagara, in an zamna gaba tebur da tebur ba a iyaka, to makoman ka wa'in abu uku ne, sai Allah tsare ka. Gidan yari, a baka guba, ai ma kisan gilla, kowa ya wace. Haka ake ma duk wanda hujja ta gagara. To yanzu sai an ka fara wannan, me yake suna, motsi da ƙarfi na ayi a gama a halakar da Musa da mutanen shi, saboda an samu mi halara ta yi girgiza. Yanzu mutanen Fir'auna sun samu mi rashin siƙa da Fir'auna ba Allah ba ne, domin a muƙabala ya faɗi. Ranar muƙabala muhawarar da aka yi da shi ya faɗi, sun sani, amma ya bullo da cewa sihiri ne, an kuma haɗu kwamɓalar sihiri ya faɗi. To yanzu sai ina ƙarfi ɗaya rage. To sadda ya ƙarfafa wannan, Allah ya ce walaƙad awhayna ila Musa, lalle mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa an asari bi ibadi, kai balaguro ka fita da daddare da bayuna, tafiyan dare, ku lallaba da daddare ku fice, ana wani shiri. Gara ka bari a rutsa da ku Musa, bari sai dare ya raba Musa. Allah ya ce fita. Ko da Fir'auna yake shirya sojoji ne na ayi abken gida gida, hukun fita. Allah ce tafi da bayuna da daddare, shine amma an asari Isra kenan, Isra'i da Mi'raj da ake cewa tahiyan dare, sayr shine tafiyan dare. Fadarib lahum dariqan fil bahri yabasa, ka buga musu hanya a cikin kogi ko yabasa, busassa. Hikimar Allah, lokacin da Musa ya fita cikin dare, sai labari ya sa Fir'aun. Bayan sun gama shiri da mai matansu da yaransu da maiya da kankana da dawakansu da ja komi sun kwashe sun tafi sun fice, gari bai zama, saboda Fir'aunu yana ganin an muzanta shi, al'amari ne ya lalace. Mahita guda ya murkushe su da ƙarfi a wuce wuri. Da ya samu labari shi ma sai aka busa ƙaho, kowa ya haɗu aka buga tambari, ya ce a kwarare su. Saboda muhimmantar da aikin Fir'aun da kansa ya fita.
Ba aikawa yi ba, sai fita da kansa. Ana tafiya cikin dare har safiya ta yi, alfitir ya keto, rana ta fudo, suka zo bakin gulbi das tawaga ce. Ina jiragen ruwa? Akwai jiragen ruwa? Babu. In suka waiwaya baya, ga ƙura nan tahe rigi-rigi. Suka ce inna la mudraku, Musa, mun shiga uku. Tunda su ba sun shirya yaƙi da Fir'aunu ba ne, ina ma ƙarfin ya haɗu ba ɗai ba ne. Su yanzu gudun tsira suke, sun cimma kogi ya tare, ga maƙiya ga matso. Suka ce inna la mudraku, lalle mu innan abin riska ne. Musa ya ce kan inna ma'i rabbi sayahdi. Ku bar wannan magana, ni tadda na yi Allah ne ce in hita, ina tare da wannan Allah, shi zai gwada min mafita. Ku bar min wannan zance, wallahi ba su ci muna, ina da siƙa. Sai Allah ya ce la takhaf darakan wala takhsha. Musa, kar ka ji tsoron riska, ba za a riske ka ba. Wala takhsha, kar ka ji tsoron wannan kogin, mafita ta zo. Shine sai Allah ya ce wa Musa ya budi wannan kogin, yana doka sannansa sai hanyoyi 12 sun ga dare. Ba guda aka musu ba, hanya 12 aka yi. Kowace kabila ta Bani Isra'ila tana da taka hanya. Sannan ai kaga tun da kogi ne akwai taɓo ko babu taɓo? Ya bushe take, ya bushe. In ka kalla ruwa kai ka ce wani dutse ne mai girma an tankwaye su suna ta bori haka, ba su haɗewa. Aiki sai Allah. Sun daskare mana a suna motsi motsi suke, suna koma suna naɗa juna haka, ba su haɗewa. Hanya ƙasa busasshiya, nan ruwa nan ruwa, in ka ɗaga kai ka ce dutse ne. Musa ce a kutsa. Bani Isra'ila suka daka ka a ciki, tunda hanyar tasu ce, suka sha suka tsallake. To nan ne rashin dubara ya zo. Da Fir'aunu ya zo ya tarar da hanyoyi, shi dai ya san tun da ke duniya bai taɓa ganin haka ba. To yalla ko ji ita ma sihirin ce. In ajali ya yi kira jama'a, ko ba ciwo aje, amma inda an yi aiki da hankali ba a shiga wannan. Jama'a, ko ba gaba ne? Inda da hankali an kai aiki to ba za a shiga ba. Allah ya gwada Fir'auna ba kowa ba ne, kwakwalwar shi bata bata habjiya ba. Ka san tsuntsu wanda zaka zo saman kafas kamar dan lumbu lumbu, ka watsa yan haci shahau ya zurma. To haka Allah ya Fir'auna. Tunda ai kai da ka san tsuntsu dan bai da hankali ne, dan yadda aka yi a kama shi, kai ba a kama ka haka, dan kai kana gane ba ga bai yi ko ba ga ba ne. To Fir'aunu saboda fusace shi, kuma yana ganin aikin nan wankin hula zai kashi dare a yi a gama. Fa ataba'ahum Fir'aunu bi junudihi. Sai Fir'aunu ya darkaka, bai yi sahara ba, kawai ya darkaka bala da rundunarsa, yana shiga na gaba ba su tsallake ba, na baya sun shigo. Fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum, abinda ya haɗe su na kogi, Allah ce sai haɗe su. La ilaha illallah. Sai hargowa. Wannan bai ceton wannan, wannan bai agajin wannan, kowa ya shiga firgici da damuwa. Kogi ya haɗe da su, ruwa iya ƙasa babu ƙasa. A nan ne Fir'auna sai damirinsa ya motsa, ya yunkura yana la ilaha illa, la ilaha illa a amantu. Ku saurara, kace mi? Yawa, amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi, ko amana bihi bani Isra'il. Nayi imani babu wani abin bauta sai wannan da Bani Isra'il suka yi imani da shi.
Yana so ya yi mi abin da aka nema baya ya ƙi yadda. Yau da Allah ya kama shi a tarko ne, sai Fir'auna ya bada gari. Fir'auna ya bada gari. Allah ya ce a al'an, yanzu, a baya ka saba. Alƙawalin Allah ne bai amsan tuban mai tuba in ajali ya zo. Duk abin da za ka yi kafin ajali ya zo, in ka tuba Allah zai yafe maka. Amma sadda ajali ya zo, in ka tuba Allah bai karɓar tuba a wannan lokaci. Da haka Fir'auna ya yi latti, ko da ya zo an rufe mai ƙofar shi ta tuba. Allah ya murƙushe Fir'auna da rundunarsa a cikin kogi. Na an ka ƙare labarin Fir'aunu. Fa adalla Fir'aunu qaumahu wa ma hada. Fir'aunu ya batar da mutanensa, bai shirya ba, inji Allah. Wa ma hada, bai shirya ba, inji Allah. Kafirin shi, mushrikinsa ya mutu, bai shirya ba. Allah ka hana mu irin wannan mutuwa wadda za ka ga gaskiya tun da daman karɓa, ka ƙi karɓa har sai lokaci ya ƙure, ka lalabo ƙofa an rufe. Da Fir'aunu ya sani, da bai yi girman kai ba sadda 'yan dabo sun ka tuba, da ya miƙa wuya, da ya ci gaba da mulki ne, ya mutu mai mutunci, ran kiyama Allah ya karrama shi. Amma Fir'aunu ya yi girman kai wa Allah, ya ƙetare ma Allah iyaka, ya nuna kwamɓala, gama kwanji da Allah, Allah ya murƙushe banza. Kuma Allah ce za mu fidda jikinka don ka zama aya. A yau Fir'auni na nan kwance a mathaf, ana kallonsa. Gidan tarihi yana nan kwance. In ka zo Egypt, gidan tarihinsu, mathaf ɗinsa yana nan kwance. Zahirin gangan jikin shi tana nan ga fili kwance. Yanzu sai dai a zo a kalli mai mulkin yadda Allah ya lankwashe shi, ya bushe, yanzu yana nan wanda aka tsoro jiya, yau ba a tsoronsa. Mai ba da umarni jiya, yau baya ba kowa umarni. Mulkinsa ya koma na wasu. An ƙare da labarin Fir'aunu, Allah ya gama da shi. Fir'aunu rarrauna ne, Allah shi ne mai ƙarfi. Ya gwada ƙwanji da Allah, Allah ya murƙushe shi. Kuma haka Allah yake yi ga duk wanda ya yi gwada ƙarfi da shi. Domin wasu sun ce ma Allah, man ashaddu minna quwwa, wane ne ya fi mu ƙarfi? Allah ya gwada musu ya fi su ƙarfi, ya daddake su, ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Bayan mun gama aiki akan su, kun ga saura? Akwai sauransu? Saboda haka ɗan adam ba kowa ba ne. A gane? Yana da yawan jayayya da yi ma Allah gaddama da izgili, amma ɗan adam ga Allah ba kowa ba ne. Sakan ɗaya Allah sai ya naɗa tarihinka, ka koma habar kana, an gama da kai. Amma Allah yana da haƙuri ne. In ba da haƙurin Allah bai ƙyale Fir'auni yana yanke jarirai, yana bautan da Bani Isra'il, yana cewa shi Allah ne. Haka Allah ya mai talala, mai istidraji, har ya dinga jin da gaske ɗin shi Allah ne. Ran da Allah ya so taka mai birki, ya aika mai manzanni har guda biyu, ya ƙaryata. Aka yi muhawara, ya yi tambayoyin shi, an ka bashi ansa ta hankali, ya ƙaryata. Aka gwada mai mu'jiza, ce sihiri ne, ya zo da irin nashi sihiri, an ka doke sihirinsa, ya sa ƙarfi. To nan ne Allah ya shigo lamarin, ya ce tun da muhawara ba ta yi da kai, ka je da taka dubara ba ta yi ba, yanzu ka zo da ƙarfi, Musa ba ya da ƙarfi, Musa jaye da nan, sai Allah ya danna Fir'auna. Yanzu yana ina? Tarihin shi muke karantawa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل
Akwai tambaya? Ba mai tambaya?
Malama, ina so
Eh, kana son
ilimin na hakika.
Ilimin hakika na ɗariƙa? Ina da karatuka da zani in Allah ya yarda. Dama na fara karatu, na yi karatu huɗu, sai azumi ya zo. To kuma kwanukan ne na azumin ba su iya ba da daman irin wannan karatu ne. Da haka ne aje wannan karatun. In Allah ya yarda ana shan ruwa, in dai ina raye, to zan ci gaba da karatu akan haƙiƙanin sufaye.
Ina nan ina yi, kuma zan yi sama ga zama 40 aƙalla, ko in ce maka aƙalla in zama 40, kuma huɗu ɗaya na yi, kaga yalla aƙalla ina da zama 36. Saboda haka in Allah ya yarda, in kuka yi haƙuri za ku cimma waɗannan maganganun, menene ake kira da haƙiƙa ɗin. Ai ko a waɗanga wurare akwai maganganun da ya kamata mu yi magana a kansu, amma na bar yin maganan ne ko na ƙi in yi maganan ne saboda ina da karatu akan waɗannan mawaƙif. In na zo tafsirin sufaye, in na shiga magana akan tafsirin ishari, tafsiri na sufaye na nake so in yi magana, ban da buƙatar nan in yi bayanin kuma in koma can in koma ina bayani ne. Yalla ina ba za ka fahimce ni, ko in koma sadda nake cikin wancan silsila ɗin in koma ce muku a tafsiri na aya na kaza a yi kaza, ban buƙatar haka. Saboda in Allah da in kuka yi haƙuri za a zo wajen in Allah ya so. To sai me? Faɗi.
Bayan an da wannan, Annabi ya Musa kuma da mutum gari ko da.
A ai Annabi Musa dama ba shi Fir'auna, Annabi Musa ba Misra ce wurin zaman su ba. Misra wani kurkuku ce Allah ya sa sun yi wani laifi ne baya su bani Isra'il. Allah ya sallada maƙiyansu akan su an ka bautar da su. Yanzu lokaci yayi mai ceton su ya zo, wanda ake jira tsawon zamani ya hidda su daga azaba, shine Annabi Musa, kuma ya zo. Da haka yanzu sun fita daga Misra kenan. Da haka za su zo Allah ya ba su littafi, shine abin da za mu ji a gaba, inda Allah ya ba su littafi wanda Musa ya zama shugaba, zai dinga hukuncin, me yake da suna, zai dinga tsaye da hukuncin Allah a kansu. Sun fita da ƙarƙashin masu bautan gumaka. Ka kiyaye. Da haka yanzu abin da aka bar karatunmu na gaba shine gwamnatin da Musa ya kafa, an ka bashi attaura wanda zai dinga hukunci da ita. Ina ba ta fahimce ni. Da aka ba su dawo a nan ba, dama su ana so su je akwai inda aka ce su tafi. Wannan wurin azaba Allah ya musu, ya sallada maƙiyansu a kansu. Su duk da suke wani abu sai Allah ya koro musu wani bala'i. Ina ba ta fahimce ni. To a matsayin haka ne Allah ya azabtar da su da Fir'aun. To kai kana magana. Eh? Faira kaman magana ne na 'yan ɗariƙa. Lokacin da kaman bayyanan Inyas ne da ya zo, shi ne zo da wannan faida, yana nufin ya tumbatsa ɗariƙar Tijjaniya, shi ne abin da kawai ke nufi da wannan. Shi ne faira kawai, su ce faira ba ne akwai laƙabi ne, kamar shi ne ya zo da wannan taken cewa ya tumbatsa da ɗariƙa. Laisa illa abin da kawai ke nufi kenan. To sai
Wannan hakan ba wanda ya yake tare da Musa.
Eh.
Ko suna da
Wanne kenan? Khidir yana raye, kuma da min da ke tabbaci a gunmu duk mausim na haji yana halarta. Kuma ya haɗu da Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, kuma yana haɗuwa da a'imma alaihi salam. Kasa akwai wasu shakhsiyat wanda kai ba sha'aninka ba ne ka gansu, ni ba sha'anina ba ne in gansu, suna nan. Ina ba daga mai je ni. Saboda haka suna nan. Khidir alayhi salam yana raye, yana raye. So da har yanzu yana raye. Kamar sai bil asr wa zaman, ai mun yi magana akai, yana raye. Na'am, to sai halas. To lokaci alfijir yana nan ƙarfe 5 da minti 34, kwanne da kewaye kenan. Amma wannan ba shine lokacin barin cin abinci ba. Lokacin barin cin abinci zai kama kamar ƙarfe 5 da minti 20 ne da biyar, sai ka daina cin abinci. An gane? Rana zai hudo ƙarfe 6 da minti 44, yana nufin kwanne da kewaye, ba duniya nake magana ba. Ana fahimta? Na'am. Sai me? Sai faduwan rana ƙarfe 6 da minti 53, ba shine lokacin magariba. Magariba za ta kai zuwa ƙarfe 7. Rabin dare a yau zai kama ƙarfe 12 da minti 16. In ta buga a agogonka, dare ya raba. Idan baka yi a isha ba a daidai wannan lokaci, ta koma ramko. Wa sallallahu ala.